Ya shehi, ya shehi, ya shehi.
Salamu alaikum.
Da Allah tambaya muke, ya shehi.
Eh, ina jin ka.
Da Allah, shika-shikan musulunci guda nawa ne?
Shika-shikan musulunci? To yaro, shika-shikan musulunci dai a addini guda biyar ne, amma a Najeriya yanzu guda biyu ne rak. Yawwa.
A'a, to ya aka yi zama guda biyu, ya shehi?
To ai ya ma koma guda ɗaya, da ne yake guda biyar ɗin. Saboda shika-shikan musulunci dai guda biyar ne, ka sani. To yanzu a Najeriya an hana mu sallah, kaga sun kauda ɗaya.
Saura huɗu.
Sannan gwamnatin nan ta masu shara, na ji ma ana cewa za a tsaida aikin hajji bana.
Saura uku kenan, ya shehi.
Sannan zakka, ka taɓa ganin wani a cikin 'yan gwamnatin masu shara yana zakka?
Kai, ban taɓa gani ba.
To babu zakka a Najeriya.
Saura guda biyu.
To guda biyun da suka rage yaro, ɗayan dai gashi ya tunkaro mu, watan azumin Ramadana. To ina mai tabbatar maka azumin Ramadanan ma ko su ɗaga shi, kasan su ne iyayen inconclusive.
A ɗaga azumi kuma Ramadan gaba ɗaya?
Ai suna iya ɗaga azumin ma a ce inconclusive, sai dai a yi shi can wajen August.
Inconclusive ya shafi Ramadana?
Ko kuma ma ko an bashi ba zai ya gagar talaka. Domin an kulle mu na tsawon wata guda, ba abin da za mu ci mu sha, kai azumin ba buɗe baki, in yunwa ta kashe ka fa kana ciki. To azumin ma so suke mu ƙi ko kuma mu a ɗaga shi zuwa August. Wannan gwamnati ta masu shara, har la ilaha illallah wata rai sun cire mana a bakin mu in muka saki.
To Allah ya kiyaye.
Mutane ne ba sa tsoron mala'ika Azra'ilu, ba sa tsoron cewa mala'ika Azra'ilu na kan gadon kwanciyarsu yake ɗaukar rai.
Kenan dai shika-shikan musuluncin gaba ɗaya sun ƙare.
Ai sun ƙare.
Babu su a Najeriya.
Babu su a Najeriya. Sannan kuma ba sa tsoron mala'ika Azra'ilu, amma suna tsoron wata banzar cuta, coronavirus made in China. Cutar ma da ba original ba, made in China. Najeriya sai addu'a.
Gaskiya an samu matsala.
'Yan samari.